Laqad arsalna rusulana bil bayyinat.
Allahu Akbar.
Hakika mun aiko manzanninmu da hujjoji. Wannan lamun lami ne da yake nuna rantsuwa. Ma'ana wallahi hakika mun aiko manzanninmu bil bayyinat da hujjoji. Hujjojin nan sun haɗa da hujjoji ma'anawiyai da hujjoji hissiyai. Hujjoji ma'anawiyai shine dalilai na bayani, bayani na gamsarwa. Ma'anawiyai hissiyai kuma shine mu'jiza, wanda wannan manzannin za su yi wani abu wanda in ba wanda Allah ya aiko shi ba, ba zai iya wannan ba. Kamar yadda Allah ya ba wa Annabi Musa sanda da wasu ayoyi bayan sanda, ya ba Annabi Isa mu'jiza da wasu bayan wannan, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jizoji da dama ga sunan da yawa. Dabba ta yi magana, dutse yi masa magana, ruwa ɗan kaɗan ya sa hannu ya ciyar da mutane, abincin da mutum uku za su ci, Annabi ya taba mutum 1000 su ci.
Allahu Akbar.
Ga sunan wa'annan ba za masu lissafi ba. Da kuma ƙololuwa shine Isra'i da Mi'raj da yayi, da tsagewar wata, da kuma Alƙur'ani da Allah ya bashi. To irin waɗannan su ne hissiyai, ga su za a iya ganin su a taɓa su. Ma'anawi kuma shine bayanai da suke yi wanda kai ka san cewa wannan in ba annabi ba zai maka wannan bayanin ba. Da kuma halayyarsu da tun da suka taso suna ƙanana, ka san cewa wannan annabin Allah ne. To duk wannan Allah ya ce mun aiko manzanni da wasu hujjoji da za su gamsar da al'umma cewa wannan Allah ne ya turo shi. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, kuma mun saukar da littafi tare da su. Bayan wa'annan mun ba su littafi, wal mizana, kuma mun ba su ma'aunai, mun ba su ma'aunai wanda za a dinga auna meye daidai meye ba daidai ba. Mun musu wannan liya kuma nasu bil domin mutane su tsaya akan gaskiya da adalci. A tsaya akan gaskiya da adalci, wanda shine rayuwa. A tsaya da yin daidai, a yi abin da yake ya kamata. To Allah ya ce mun ba su littafi, kuma mun ba su kuma wato ma'auni wanda za a dinga auna abin da yake daidai da ba daidai ba, wanda za a dinga awo da shi domin mutane su rayu a cikin adalci da gaskiya a cikin mu'amalarsu da zamantakewarsu. Wa anzalna al-hadida, Allah ya ce kuma mun samar da baƙin ƙarfe, mun halicci da baƙin ƙarfe. Ma'ana anzalna a nan ba mun saukar ba, shine mun samar. Domin kalmar anzala tana zuwa da wannan ma'ana, ma'ana shine mun halitta, mun halicci ko mun samar. Akwai wani ma cikin Alkur'ani bayan wannan. Ina da cewa wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyat azwaj. Wa anzala lakum, mun halitta gare ku, mun halicci wato dabbobin jin daɗi guda takwas lakum dan gare ku. Mun halicci, ma'ana mun samar da. Kaga ai dabbobi da raƙumi da wai aba da sama suke sauka ake sauko su ba ko? Amma me yasa aka ce anzala? Ana nufin halitta da samarwa. An ce saboda galibi umarce-umarce da zartar da al'amura da hukunce-hukunce duk suna zuwa ne daga sama. Shi za su aka ɗauki ma'ana wa anzalna, amma abin da ake nufi halitta ko samarwa. Muka samar muku da baƙin ƙarfe fihi ba'sun shadid, wanda a baƙin ƙarfe akwai ƙarfi mai tsanani, ma'ana akwai yaƙi, domin da shi ake yin yaƙi. Domin shi baƙin ƙarfe da shi shine yaƙi, domin da shi ake yin takubba, ake yin masu, da shi ake yin kibau, da shi ake yin garkuwa, da shi hatta kayan faɗa na zamani irin su bindiga, su abin da irin dabbabat, su jirage, duk da baƙin ƙarfe ake yin su. Allah ce fihi ba'as shadid, Akwai tsanani, akwai wato yaƙi mai tsanani, ko akwai tsanani mai ƙarfi gare shi. Wa manafi'u linnas, kuma har ila yau akwai amfanin nuka a bakin ƙarfe ga mutane. Ma'ana bakin ƙarfe akwai amfani da yawa gare shi, domin bakin ƙarfe an aka shi ma ka faɗi amfanin nukansa, ai sai dai ka faɗi kawai wanda ka sani. Da shi ake yin wuƙa, da shi ake yin gadar jirgi, ko da shi ake yin gatari, da shi ake yin fatanya, ga shi nan, da shi ake yin gini. Yanzu wannan masallacin da muke ciki, wannan sama nan akwai bakin ƙarfe, da shi ake yin gini. Sai da ce wa manafi'u linnas, akwai amfaninnika da yawa da yake mutane. Kaga shi ma wata baiwa ce da Allah yi wa ɗan adam, ya samu masa bakin ƙarfe. To har ila ya ce wali ya alama Allah, wannan bakin ƙarfe da Allah ce fihi ba'sun shadidun, akwai tsanani a tare da shi, ma'ana wanda shi ala ce da ake yaƙi da shi. Wali ya alama Allah, domin Allah ya bayyana da mai yanzu waye zai taimaki Allah, ma'ana waye zai taimaki addinin Allah, wa rusuluhu, waye zai taimaki manzan Allah, ko waye zai taimaki manzannin Allah bil gaibi, wato a koye da ikhlas. Ma'ana wannan akwai bayani na yin jihadi, waye zai iya amfani da makami wajen ya kare addinin Allah. In an kawo addinin Allah farmaki, zai iya karewa, zai iya kuma yaɗa addinin Allah da makami. Allah shi dan ya bayyana, ma'ana Allah ya bayyana a sani. Me yasa ake cewa dan ya bayyana? Domin daman kayi baka yi ba, Allah ya san za ka yi ba, ya san ba za ka yi ba, saboda ƙarfin iliminsa na Allah.
Allahu Akbar.
Ilimin Allah ya kai cewa kafin a yi abu ya Allah ya san abin da zai kasance. A to dan adam ma wai wata rana yake yin hasashe, ya ce ai na san ba zai yi ba, ai na san mutum, na san ai ba zai yi ba, ai na san halin to ya kuma gama halittunsa. To Allah dan ya sanar ya bayyana wa zai taimake shi. Inna Allah, hakika Ubangiji, qawiyyun, Allah fa mai ƙarfi ne. Me munasabar qawiyyun azizun a ƙarshen wannan aya? Da Allah ya ce dan Allah ya bayyana da wanda zai taimake shi, taimaki manzanninsa. To wannan taimako da Allah yake nema ba taimako ne na Allah ya gajiya ba. Ai shi qawiyyun ne, yana da ƙarfi, yana da ikon ya taimaki addininsa da manzanninsa ba tare da kowa ba. Dama Allah ma ya faɗa ko? Allah ma ya faɗa ko? Inda ke Allah ke cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayn idh huma fil ghar. Allah ya ba da misali, in ma ba za ka tafi manzon Allah ba, ai ya taɓa yi masa tambaya, ya taɓa yin taimakon da babu hannun kowa. Lokacin da aka biyo shi za a kashe shi, ya bi hanyar Madina, aka biyo shi, shi da Abubakar As-Siddiq. Illa idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayn, lokacin da kafirai suka fito da shi su biyu, idh huma fil ghar, suna cikin kogo, ga su a cikin kogo, ga su kuma sun kewaye kogon, kowa da takobi a hannunsa, wanda da ɗayan su zai ɗan durƙusa zai gansu. Su suna ganin ƙafafuwansu, su kuma suna nan a zaune. Kuma suka cewa sawun da suka biyo a nan ya tike. Kuma mai ilimin ƙafa ya ce wannan sawun mutum biyu ne, kuma wannan sawun sawun jikan Annabi Ibrahim ne. Ya ce kun ga sawun da yake na makamin Ibrahim, to wannan mai sawun jininsa ne, saboda yana nan wajen, ina nan wajen, kuma suna jin hayaniyarsu. Amma wa ya kawo agaji a sannan ya kiyaye manzon Allah?
Allahu Akbar.
To illa tansuru faqad nasarahu Allah. Kai dai abin da ake ma ga addinin Allah, in ka taimaki addinin Allah, kai ka ci riba. To shi Allah ya nuna ma kan cewa da ya ce taimake shi, inna Allah qawiyyun, Allah fa mai ƙarfi ne, baya buƙatar taimakon kowa. Da aka ce ku taimaka wa addinin Allah, amfanin ake so ga kanku, amfanin ake so ga kanku.
Za ka yi amfani da kan kai kake so ka yi ne amfani kan ka ake so. Kuma shi azizun mabuwayi ne, babu wani abu da yake ya zai rinjaye shi. Shi ne mai rinjaye kan dukan komai. Saka nema da ya cewa wani zai taimaki addinin sa, wannan kamar dan amfanin kanmu ba dan amfanin kansa ba. Wannan ya tuna mun misali ba ma rabu izzati ba. Wani bawan Allah yake ce da ɗansa ya zo ya kai shi unguwa a motarsa. To sai shi yaron sai yake yin sai ya ɗan jinkiri bai zo ba. To sai uban ya ji haushi, sai ce kai mota za ka guda ɗaya, ka san da motoci, kuma ina yau za su kai ni unguwa, ni ma na iya mota. Yace ina cewa ka zo ga ina a mota ka ne dan sa maka albarka.
Allahu akbar.
Kaji manya. Yace abin da yasa tun san da kai mota ina so ne in ce ka zo ka kai ni unguwa dan da sa maka albarka. Sai na ajiye mota ta da ki tukawa da kaina, da ki neman wani ko direba ya tuka ni, a sai ke ka tuka ni dan ka samu albarka. Amma duk sanda in ce ka zo kuma sai ka bata min rai. To ba buƙata ka nake ba. To ga makhluki ma da makhluki, ina kuma ga rabbul